Ko ba gaskiya ba? Amma yanzu ma dai. Kana ji na ko? Akwai kuɗi da nake so na baka 500,000. So ka je ka sai abubuwan da kake so don na san dai kana da buƙatar kuɗi.
Na gode, Hajiya. Ni ba abin da zan ce ne dai sai dai in ci Allah saka alheri da abin da ake mana.
So kuma abu na biyu, akwai wata magana da nake son gaya maka. So amma da Allah ina san da zan gaya maka magana kai ma ka fassara ta a haka.
In to na A wannan kai ki samu damuwa.
Ka gane ku?
Kai ki samu damuwa.
So ba wani abu ne kawai illa ina son yin soyayya da kai.
Soyayya, Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
Hajiya, kar ki manta fa Amina matata kawai kici. Mutane ba su zarge mu ba da mun ci amanarta.
To me? Ai ba wani abu ba ne wannan, kai ko namiji ne kuma kai mijin mace huɗu ne. Ba wani abu ba ne da an yi wannan magana, kuma ni ina ganin Amina ma za ta fi kowa farin cikin wannan abu saboda halin da kuke ciki yanzu. Ko ba gaskiya ba, kaga aka ai wannan dukiya ta fi gabaki ɗaya kai zan mallakawa.
Duki ka.
Kuma ni abin da ya sa mana ƙarfafa wannan abin saboda na ga yadda ka riƙe min kamfani kuma ka san business ina na cikin gida da na waje. So ina ganin kai kaɗai ne ka fahimce ni kuma ka fahimci business ina, to kaga idan aka haka kamar na taimaka maka ne. Amma fa kana idan kuna takura ana al'amari kawai a hakura.
A Hajiya.
To abun nan.
To yanzu kawai da na je gida sai in gaya ma Amina ga yanda aka yi.
A'a, a'a, kar kai saurin gaya mata tukunna. Ka bari sai komai yayi nisa, in ya so ni da kaina ma zan son sai zan yi magana.
To Hajiya, da kika ce haka za a yi.
Ina ta gani ina mahorewa ayari ina zama danga. Ina ta gani ina mahorewa ayari ina zama danga. Ina ta gani ina mahorewa ayari ina zama danga. Ina ta gani ina.
Ta tura kan wani Hajiya. Hello.
Wallahi. Wato ina kullum sai ka ƙara ƙaruwa yake a cikin zuciya.
Allah Hajiya.
Da gaske.
To an yi ma kamar yadda kika sani. Wallahi ni ma kullum ko ina nake tunanin ki kawai nake.
To Allah ya sa haka ne.
Amin.
To ai ina akwai abin da nake gudu saboda gaskiya ni ina gudun ku zo ku ci amana ta kan dalili daga baya.
Haka ma bai taɓa kasancewa ma ki daina tunanin haka.
Haka ne?
Allah.
To shi kenan.
Ya ce na haɗu.
Abba, to a gani na da ɗinkin nan da kake ta yi, Abba, hada waya kake haɗa. Ka duba falon mu, ba kujeru ba komai a falon. Ina ma kujeru ka zuba mana a cikin ɗakin na, Abba, ta fi ba, amma sai ka tattara ka haka a cikin ka a waje ka fita tsab da kai, amma a cikin gida.
Wannan ba wani abu na ce miki tun da nake magana na ga miki kira wannan kujerar na ba da ayi. Kafinta ne har yanzu shiru, amma ki bari in ma ba ta mu jin a shi kuɗi ne kawai je wurin da suwa da ɗu a zuwa zuba kawai.
To shi
Kai ki damu, kai ki samu damuwa.
Ni wannan ai mai kyau.
Kawai ki ɗauka haka ne.
Ko ba kai ba ne a cikin gida?
Hawa, ni na ce wannan mutum ba?
A'a to. Sai a cikin gidan sai Allah ya wani abu ba ne.
A hajiya wannan kai.
Sai kai? So congratulations. Allah ya kiyaye.
Ina shagali ina morewa yau ina zama ɗan gata. Ina shagali ina morewa yau ina zama ɗan gata. Ina shagali ina morewa yau ina zama ɗan gata. Ina shagali ina morewa yau ina zama ɗan gata.
Salamu alaikum. Lafiya, lafiya lau. Albishirinki.
Aba goro.
Ɗauki idanki.
Mai biya magana?
Ɗauki idanki.
To na rufe.
Zo je ki gani.
Kuma mene?
Zo je ki gani.
Ina shagali ina morewa yau ina zama ɗan gata. Ina shagali ina morewa yau ina zama ɗan gata.
Ya je gani.
Gaskiya Abba na motar yayi.
Wallahi.
Kai Abba na.
Very fine car.
Gaskiya wallahi.
Wallahi.
Amma na yi farin ciki.
Wallahi. Wasu yanzu daga can.
Allah ya sanya alheri.
Wallahi.
Allah Ubangiji ka sa haka shi ne yake alheri.
Amin. Amin.
Allah ka sa ya zama lafiya.
Amin amin. Kin zuwa unguwa ba ki kenan.
Allah ya sanya alheri gaskiya kan Abba.
Wallahi.
To amma Abba na, fi sabilillah ina ka samu kuɗin siyan wannan mutum da ka fara aikin ka ko ina ba a je.
Ha? Wajen aiki mana.
Abba na, ka ji tsoron Allah, ka sani duk abin da kake fa Allah yana kallon ka.
Kin san dai ba zan debo wata hanya daban ba dai ko. Wajen aiki na samu kuɗin ko? Kamar yau muke tare. Eh?
Shikenan Abba, Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Fata kawai da yake mana kenan kawai.
Shikenan.
Fata kawai da yake mana kenan.
Gaskiya muna moto Abba.
Ban da ki ba ban da ki. Wallahi.
Abba, na zuwa.
Wallahi zan yi tafiya ne.
Yanzu Abba tafiya za kai?
Wallahi zan yi tafiya ne ni da abokaina. Amma kuma ina tunanin za mu kwana biyu. Ko kina sabo?
Abba kuma shi ne tun jiya baka sanar da ni ba, ga shi gida kayan abinci duk ya ƙare.
To wallahi Amina ban da ko sisi. Don yanzu ma kuɗin za mu yi tafiya da su sai mun je ofis za a ba mu.
To,
Ubangiji Allah ya kai ku lafiya. Allah ya dawo da ku lafiya.
Ya na kin shiru?
To amma Abba, ka san ba ka da kuɗi Abba. Ka siya moto, kake ta ɗauke ɗauke na Abba jirgin da kake sa yanzu. Alhalin ɗakin mu babu komai a ciki. Ko labulayen nan matan mun kwashe. Mun siyar Abba, kuma duk ta kan matsalar ka ne. Abba da ka taimaka. Allah ɗan su siyo wasu abu daga ciki. Ko da abokan kama da ke shigowa. Abba Allah kiyaye. Allah ya dawo da kai lafiya. Allah kiyaye hanya.
Yawwa.
Wato Umar, abubuwa dai suna faruwa kamar wasa. Ka bi jibi wannan lamarin wannan kamfanin.
Wallahi.
Lokacin da na je aka ji cinikin kamfanin nan, jiyan da suka tsaya suna mana wasa da hankali.
Wallahi.
Shi kan ce maka kawai mu ƙyale su, ai kaga muna zaune a gida sai ga sun biyo.
Wallahi. Kin san Abdullahi ɗan Zaria?
Eh.
Kin san saboda irin wannan cukucukun wasu a koro su daga Zaria.
Ai banza ne.
Shi bai san mu har ta san karɓi ne.
Wallahi billahi mun fi ma sanin harkar.
Wallahi amma a wani abu za a yi mana.
Kai, wallahi na abu na burge ni Umar. Yin fa abin da namu da farko kamar ba zai yi ba. Amma yanzu jibi yadda muka zama ɗaya.
Rayuwa kenan wallahi.
Kamar in ba ni ba za ka iya rayuwa ba.
Haba hajiya, na zan iya.
An riga an gama.
Bacin jinin ki ya shiga nawa, nawa ya shiga naki.
Shi ne.
Hawa. Yake yana jin wallahi na manta. Ko na zan zan ci.
Rage.
Haɗa a gida kawai.
Wannan kai me kake nufi? Umar, da Allah ji mana. Umar, ni haka. Umar, da Allah tsaya. Da Allah ya haƙuri, ka ji? I'm sorry. Na ce ka yi haƙuri mu koma mana.
Na gaya miki ni yanzu in sami
Ni kuma na ce ban yadda ba, a tafi gida.
Dan Allah yanzu zan dawo ki bari.
Ba zai yiwu ba, sai dai mu tafi gida. Eh?
To amma ki zaki tuka mota.
Na amince. Riƙe.
Ki zan ma riƙe ko kawo dai idan ba halin ki ba.
Ye?
A'a, a zo a buɗe mu, a zo a buɗe mu, a zo a buɗe mu.
Umar, abin nan ya ishe ni.
Mai gida ne fa.
Ba ta ciwo kai.
A zo a buɗe mu, a zo a buɗe mu mota kawai.
To zo mu.
Ko in tafiya ta.
To na yadda, zo. Your Excellency.
A bari sai na shiga na zauna sannan a rufe.
Bismillah.
A rufe sai na zauna.
Ina shagali ina morewa yau ni ina zama ɗan.
Kuma a zo a ja ni. Ka ɓata min lokaci.
Kaga kaga.
Ina shagali ina morewa yau ni ina zama ɗan gata. Ina shagali ina morewa yau ni ina zama ɗan gata.
Da Allah magana ta yi a kawo. Kin san kamfanin sa an ci za su yawwa jami'ai yawwa gani.
Ina shagali ina
To sai ma thank you very much.
Hajiya sai sayarwa.
Wallahi wata ƙawata ce, ka gane? Akwai wasu atamfofi ne da muka taɓa sayo su daga Ghana. Wato mun samu alheri, to kuma yanzu kamfanin za su rufe.
Su rufe?
Shi nake so gwara mu yi a je a ƙara siyo mana wasu.
A saro su sai mu zuba cikin wannan sto sto ɗin.
Ka gani?
Kin ga kowa rufe muna da kaya ko?
Wallahi. Wato Umar, ko wata magana dama da nake so na gaya maka.
In hajiya. Kamar ta hajiya.
Gaskiya ne ko? A duniyan nan ni abin da na tsana kishiya. Gaskiya ne ba zan iya zama da kishiya.
Hajiya.
Musamman kuma Amina, zan iya zama da matar saboda yanda nake da ita ba zan iya zama kishi.
Hajiya kike tunani.
Wani abu ba ne, sai ka rubuta mata wasu 'yan kuɗi a bata, wanda ita ma za ta kashe kan matsalolin gabanta, ba sai ba za ta wani damu ba dan an yi saki.
Shi kenan Hajiya. To amma kin san ba zan iya sakin nan yanzu ba. Sai dai bayan an ɗaura mana aure.
In dai wannan ne, ba wani abu. Ka amince? Tunda ka san bayan ɗaura aure za mu tafiya in so daga nan kawai sai
Yawwa, da ke gara da za mu tafiya sai in rubuta.
Bilki, kin san yadda nake son ki, kuma kin san da ki kwanta mu a rai. Kin san in ba ki rayuwata ta zama aikin banza. To amma kuma a kwanan nan sai na ji kina so ki bata min rai. Na ji za ki auri wani Umar.
Umar kenan.
Duk da abin ki gaya ni, ni za ki tafi Umar. Umar nan fa in baki manta ba, mijin ƙawarki ne.
Me kake nufi?
Wannan abu da kike yi ya zama kamar cin amana ne.
Kai yanzu me kake yi kenan? Yanzu yanzu ne kuma gaya ma akan matanka, matanka ko ka tuna. Yanzu ne kake faɗa akan matanka, su ne kake cin tun da kake kenan. Mata amana kake ba ko me kake? Kuma ka tuna kai ne fa ka kashe abokinka mijina kenan. Ko ka manta ko kake na manta?
Alhamdulillah. Hajiya. Hajiya biki. Hajiya.
Na'am.
Me ke faruwa ne haka?
Ba komai.
Da Allah jiwo min wasu takalma don muna da wani taro. Dan a rashin bai zo ko? Bai zo ba. To dan ya zo ki gane irin kan hanya dan mai zaton ya zo wallahi. Da Allah jiwo min takalma amma ko da yake bari in je in wanka.
Yawwa.
Don in ya zo ya jira ni.
To.
Ko da na riga na fita kin ko da Allah ya jira ni.
A to.
A zan je in wanka yanzu. A ciki. Ba takalmi ba sabili. Bari in je.
Idan har da kina suna tsakani da Allah, sai ka bani na auri wannan yaro, rai kuma fa zan yi. Ba fa wani ko ka fito na azara a kana shago ne ba dare ba rana kuma shi kenan. Kuma har rayuwa ta ƙare a haka, a zo a banza a kuma a banza. To sai ka ƙyale ya aure na. Ni ma na fi ƴaƴana na kalle su, ko Allah zai yafe mana abin da muka yi.
Iki, to bari in gaya miki gaskiya amma. Ki san matakin da za ki ɗauka akan wannan yaro. Amma in har kika ce za ki aure shi, wallahi ni na san matakin da zan ɗauka a kansa.
To shi kenan. Ni kuma mu zuba ni da kai, kuma ka sani abin da kai na da kai nan ba wai na manta ba, kuma duk abin da kai na rubuta lauya na na tura masa. Eh, sai kuma ka ci gaba da abin da za ka yi. Kar ka fasa kuma aure kamar na yanzu ma na shirin nesa.
Amma dai mun kusa gama.
Wani wani abu ne da an yi ce masu da ta ce
Wallahi cikin ƙarƙashin ma ne kwana gida na kwanto wallahi. Kin ji ko?
Hajiya da kika amma na ji daɗi wallahi zuwa ki. Allah ya ɗaki kawai da kawai. Amma na gode. Ga shi kuma wannan ɗin.
Kai ne Lafiya lau.
Ina ya kike?
Lafiya lau. Ya ofis ɗin?
Lafiya ƙalau wallahi. Hajiya da kike nan. Ina ji labarin da zan je gidan ki wallahi in je in gaishe ki. Ba ta an yi ya wata ta wani lafiya ya gida. Lafiya na lafiya. Lafiya lau wallahi in da zuwa. Ya aiki aiki da godiya. Ah, dama abin da ya kawo ni ba wani abu ne. Akwai wasu kuɗi da na je na baki, amma fa ba yawa. Na yi ne za ki biya ni aiki. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya huta. Abba, ka ga alheri ya ta cikin. Allah ya godiya.
Allah
Ya godiya miki. Allah ya saka da alheri. Allah ya rubuta da amana ji daɗi. Na gode kuma akwai taimako da ido yake so ki. Da an yi buƙatar komai a gurina. Ba abin da ba zan iya yi. Na gode. Na gode. Ina, ba ku gani ba ne?
Eh, me eh?
Ta haɗe to shi kenan. A kin gane ko? Zan yi tafiya ne su zan yi Turai. A ko Allah da idan na dawo zan zo sai gani. To Allah ya dawo da ke lafiya. Shi ke na yi na gode. Sai zan yi Allah ya saka da alheri. Sai mun haɗu, na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Hajiya akwai kirki.
Ya aka ba ki gidi?
Gida ɗan sauran ne jiya shi ne na kace da su. Sauran gishiri ni kuma na ga yanzu ba kuɗi ne mu ba. Don haka ma ban nemi gishiri ba. Ni ban je makota ba saboda shi gobe.
Ki na ya ki kawo kaji ki ziyar. Daki.
Mai gida ga agwagwa.
Salamu alaikum. Amina.
Tsaya tsaya tukuna tsaya ki da kaza.
Hajiya kuɗi kuɗi kuɗi.
Ya yi duba zaki tukuna lafiya.
Ko ɗan Kano mace ya.
A wani da Kano kuma
Yau kai ka tana magana kuɗi na ta same su.
To dakata tukuna ina zuwa. Amina. Me ya aka yi kuɗi kamar ya yi bayani?
Kuɗi ne Hajiya ne Hajiya Bilki ta ban miliyan 2 ta ce in je sai duk abin da nake so.
Hajiya Bilki?
Hajiya Bilki ƙawata ce.
Na sarki.
Baba wallahi da gaske nake yi.
Miliyan 2 ba?
Eh, ta yi miliyan 2 ta ce zai sai duk abin da nake so.
Miliyan 2? Baba. Miliyan 2?
Wallahi.
Allah da iko yake.
Hajiya Bilki a nan.
Ai dole.
Ya. Ba na nan zama da ta.
Kai ka bari kawai sai Allah ke yin
Kada kai da. A kawai rabu tukuna na rage yanzu. Abin da ke ya ɗauki rogo da gaba. Ya ɗauki rogo kan mu. A wannan an gama.
Shi ba tukuna ai ba. Ai ba ɗauke daga ba.
Ai kuma mu da wannan.
Ai ne gaba ɗaya ma na ji na ƙoshi.
To da ka ta. Yanzu abin da ke so na sani tukunna. Umar ya sani da aka baki wannan kuɗin?
Eh, na faɗa mishi, na nuna mishi, shi ne ya ce to in zo in sanar da ku.
Kin tabbata ya sani?
Eh. Da kyau.
Allah da iko yake. Allah da iko yake.
Don haka abin da kake yi mai gida, ka miƙa komai gurin Allah.
Larai. To ai ni yanzu ba wani abu ya kamace ni ba in ban da ƙarasa aikin wannan ɗaki, in ya so kuma a san yadda za a yi. To kuwa.
A'a. An san da kishiya abokiyar zama ce Mama Amina, amma yau ni ai daga ni sai ni.
Kwantar da hankali.
Ina.
Shi ma da wasa.
Yawwa.
Shi ma da wasa. A'a. Ina son wai cutar nan fa ta amana.
Shawara
A ɗauki rogo a cikin da shi. A cikin da rogo.
Ka samu almajirai ka ba su.
To kin ga abin da ake cewa. Amina. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ka ga dai kyakkyawar ya kenan. Saboda za ta samu. To wai kai me yasa jiya da ma zo gidanka baka ma gaya mata ka ce za mu aure ba?
Kin san ba zai yi ba, ba zai yi ba in gaya mata.
Saboda
Kin san na gaya mata wannan cek ɗin ma ba ta ashe shi ba.
Da gidan ba ta ci miliyan ɗin nan.
Duk ta ruɗe ba. Ai idan mutum abin da yake cikin account ɗina ba.
Haka.
Zai su nake yi.
To yanzu ɗaya shi ma za su sake ka.
Gaba ɗaya.
Ni na ɗaya ne. Kaga duk ma abin da za a yi mu ba sani ba.
Wa ta shafa? Hajiya ma ni ma duk ina maganar cikin nan kawai kamar ai an yi ma an gama kawai.
To ni dai ka san abin da ya fi damuna, ni duk wannan fa ba wani abu ba ne, wannan kaɗan ne ma. Ni dai kawai ne dai ka san na riga na gaya maka, ka ga dangantaka ta da matan.
Allah ya
Gaskiya ni ba zan iya zaman yi.
Hajiya, ni wasu kana damuwa. Wannan an yi an gama. Don in na tashi ma zan mata baki ɗaya. Ta ishe ni.
Allah da ina da kai ka iya irin ka gane.
Dan Allah ni ban so ma kina damuwa wallahi.
Uku lokaci ɗaya da ka yi biyu.
Biyu? Hawa da Allah.
Yawwa.
Uku gaba ɗaya. A bi mata. Kira san an yi ba tana mata za ta dawo gidan. In da an yi uku shi kenan.
Ni da aka goma ma da ka yi 10.
Ai dai uku na musulunci. Eh? A to.
Nan da wata ɗaya sai a canza wata. Kafin ne kuma da ta sai a sai wata.
Allah jiya.
A'a. To daga ni sai ka.
Hajiya, wallahi kullum sai tsala kwanciya take a zuciyata.
Kanki ya zama kalmata, taho taho mai yawan karkata, auren kishi ne buƙata. Masoyiya zama fitowa, muna rawa cikin najiru. Allahu sarki muna roƙo, yau ga mu mun zo da ɗan ƙoƙo, gare ka kullum muke roƙo.
Yasa baki da mutunci ne? Kin manta tun kwanaki na gaya miki in ce ganna a zaune ni shiru. Ki daina wasu wani nake. In ba kina so in mummunan cin mutunci ba. Kin ji ko?
Abba, ki haƙuri mana kai aiki ko ruwa baka sha ba.
Yana so miki sani ruwa ba tsaron kwando ba ne.
Abba, ki yi haƙuri mana, Abba, ne maka. Ki yi haƙuri. Ka dawo ka zo na waje baka shiga ciki ba. Na kawo maka ruwa baka ce ba ka sha. Abba, ka yi haƙuri mana.
Yanzu ki ala dole sai kin matsa mun. Na ce ba zan sha ba, ya zama dole ne?
Ka yi haƙuri, Abba.
Shi kenan.
Ka yi haƙuri. Salamu alaikum. Ina.
Hajiya.
A cikin kuna na tana jira ne.
An ce zuwa wallahi tun da zuwa kenan.
Ina haƙuri don Allah. Wallahi wani problem ne samu na ɗan jira ne gida. Saboda ka ce ni wallahi da taɓa zane duk wani da yake irin suka zo ka jira ne.
Wallahi tun ɗazu na kusa awa ɗaya nan fa.
Oh, I'm sorry don Allah ya haƙuri.
Ina sa ko lafiya?
Ko ba ka kira ni waya ba?
Wallahi.
So sorry da Allah.
Ya ga in wani ije kuma ban samu abin da ya tsere ke ba.
Ba ne. Ya na ba wani abu a gaban ka baka ci wani gani?
A yara sun ɗan kawo ta Allah haka na ɗan sha.
Okay. Ina ya ishe da bai Wallahi sai ya kaga abin nan biya matsi kusa.
Ai sofi sofi ya yi.
Shi yasa duk na zama wata irin na zama confused yanzu na rasa abin da yake Wallahi tallahi.
Wallahi. A dole mutum ya confuse wallahi. Dole mutum ya ta tashi ya kama shi ma.
Yawwa. Bayan da Allah ya sa tuna ka san tun shekaran da nake so na baka kuɗin da yake zan baka? Kullum sai ka zo ka tafi kuma kawai sai na tafi.
Ba zan ɗan yi sauran bikin nan ko? Har na so da a ɗan fara taɓa nawa.
Ba na son baka kuɗi a account ɗinka kwata kwata, kar ka taɓa wannan kuɗin.
Ki da majiya.
Kar ka taɓa kuma idan na baka an ba su isa ba da ya kawai ka zo ka same ni.
Yawwa.
Saboda wallahi yanzu nan ma a yanzu na taɓa da samun waya ta take zama a South Africa. Wato da yake gaya maka ko ka ji wani ihu da samun a waya? Wai ban gaya musu ma da wuri ba.
Zan ba mutane mamaki fa.
Akan ƙawaye da suke London da sauransu duka.
Zan ba da mamaki.
To yanzu bari a haɗa Allah kuɗi ba na son kuɗi. Dan Allah ya ba na so.
Hajiya.
Sai da ƙara.
Watan 5, 2003. Na saki matata Amina saki uku. Ina fatan ba za ki zargi ni ba. Allah ne ya kawo ƙarshen zamanmu. Saboda haka, in kin samu miji, ki aure bayan kin gama idda. Na gode. Kamar zargin ki, na gode.
Abba, ya sake ni. Abba na san da zuwa.
Yawa.
Na rana.
Lafiya lau.
Kira sallah asuba ake aka sai da take shigowa gida.
Kira aure na kuma ki aure.
Take aure.
Wallahi sai tattaka kina. Kan ki ba ki
Da za ka ce ka yi haƙuri.
Za ki gama sa sallah?
Ba na zuwa kai ɓaci ne.
To ki mai da hankalin ki. Kin ji ko?
Yi haƙuri. Allah ya za ka ce Allah ya yafe min laifin da ya yi tare da ni. Ba tare da ni. Laifin da ya yi abu a bisa rashin sani sai Allah ya taimaki Abba. Ya yi ɗaya yake kuma Allah ya ɗauki sai zuciyar shi.
Wannan aiki na gaggawa ne. Wannan san ya kama da yara. Yawan yaro Alhaji, yaron da nake gaya maka? Yanzu sauran kwana 7 fa ɗaura masa aure da Hajiya. Kuma ka sani da Hajiya Bilki ta kwanta mun a raina. Ka ta kuma ba Hajiya Bilki rayuwa a gare ni mata zama aikin banza. Kuma wannan yaro in yana nan da ransa to ya zama annoba a gare ni.
Babu wani abu Alhaji. Kwantar da hankalinka, in Allah ya za mu cika ma aiki gidan biyu. Haka nake so. Kuma ka ba mu kuɗi ban san ko na me ba.
Kuɗin ku ne, in kun gama aiki ku je ku raba tsakanin. Miliyan 2 ne.
Yau sai ka ji sakamakon. Da sai da gobe ya uga Alhaji Jami'a. Okay. Wato wannan shine abin da ya faru. Dan a iya cewa jita jita inda yake ba ke da shi ya baki takarda ba. Umar dai baya nan. Kuma ta iya yiwuwa ba shi ya rubuta wannan takarda da hannun shi ba. Ta fa iya
Ga abin da nake so da ke. Koma gida ki zauna har sai ya dawo. Don a tabbacin magana daga bakin shi. Shehu, tashi kai da Amina yau karka. Ke kuma na daga baya ki a ki tabbatar da yaya abin al'amari. So, ya gani ce na godiya. Wata godiya kuma ce ne ta ba.
A wani magana ya mamaki sa ya na kuskure ne da kai. Wato kun gida ce da gani ne kamar yadda aka saba in abu ya faru na nan kai ne da area nan garin ka ba. Idan can ne kai kuma ka aika masa an saba wani. To akwai wata hajiya da ta je ta faɗa masa cewa akwai wata mata da take so a amma ban san kin ne ko laifi ba. Amina ta ce Amina ta ce bayan wani kududdufi akwai wani dogon dutse a wajen, akwai kuma farin gida ne a wajen. Ta ce a nan ne. Bayan wannan kududdufi akwai wani dogon dutse da bayan gida.
Zan bincika kuma ya
Ga wannan ya ce
Sai na ji labari sai ka ji.
Ya ce.
Ina jin cikin da aka yi wannan aikin ba zai wuce wanda ya shafa amma zan bincika sai dai kuma hajiya mutum ce to ai dan hajiya ta ne kaga sai in je kusan su huɗu da dutse ɗaya.
Ya Allah, Allah ina roƙonka, ya Allah ka taimaki Abba a duk inda yake, kuma ya Allah ka daidaita zuciyar Abba a duk inda yake, Allah ka sanyaya zuciyar shi. Allah ina roƙonka don rahamarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina mun ke ki?
Ban san da shi ba. Ban san
Kina nufin kina son ki gaya mana cewa ba ɗan kwanta ki ba?
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka. Abba, ka ga alheri za ta yi cikin. Allah ne godiya. Hajiya godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya rubuta da amana ji daɗi. Na gode kuma akwai ke gudu da ilimi sosai. Da an ji buƙatar komai a gurina. Ba abin da ba zan iya yi. Na gode. Na gode. Ina, godiya ne. Ina to shi kenan. A kin gane ko? Zan yi tafiya ne ke zai yi. A ko Allah da idan na dawo da ke zai. To Allah ya dawo da ke lafiya shi ke na Allah. Na gode sai zan yi. Allah ya saka da alheri. Sai mun haɗu, na gode. To na gode, Allah ya saka.
Wato lallai akwai makirci a cikin wannan abu. Kwarai oga. Ke, abu na farko za mu saurara abin da ya kawo, kuma za mu ɗauka miki alƙawari za mu taimaka miki daidai gwargwadon ikon. Kuma ina so in sanar da ki, wato wannan mulkin da kike ba mu labarin ta, a daidai lokacin da aka baki takardar saki, to a cikin wannan lokacin kuma aka ɗaura auren mijinki da ita mutum, kuma yanzu aka tattaɓa da. Ke ne ki dame ki? Ki dinga ba zuciya ki haƙuri. Ma Larai, Larai, Larai.
Baban Amina ya.
Wato wannan yarinya tana cikin damuwa da kyau. Kuma shi lamarin duniya haƙuri ake.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya riga ya zama na kaddara ne kuma ya tabbata. To addu'a ce take bin bayan shi don a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ina ganin abin da ya kamata mu yi. Larai.
Ina jin ka.
Wannan yarinya tunda akwai 'yan kuɗi a hannunta, don ya kamata ta koma ta sai gida a can.
Sai ya kai shawara.
Sai ta yi zamanta a nan, in Allah ya kaddara ta samu miji, to ya fito tana can a zaune.
Haka ne.
In ta zauna a nan ba ni ne fito, amma dai lamarin na Ubangiji.
Haka ne.
Amma ba ni ba ne miji ya fito.
Haka ne.
To amma ta koma can ta zauna zai fi.
To gaskiya sai dai.
Kuma abin da za a yi, baban ta za mu ita ta zauna ba. In ta kama abin da shawara ta yanke gaba ɗaya kamata mu tafi, to abin da ya kamata a yi kenan don mu ci rayuwarta.
Kuma Amina ke tunani damuwar ki ita ce fa damuwar mu gaba ɗaya.
Ba komai, ba komai.
Kina ganin babanki yanzu yanda yake lafazi, hankalin shi a tashe yake.
Ana mai warware, ba komai. Ki da komai wata za mu ci rayuwa. Ba komai, Allah ya komai, Allah zai warware shi. Ki ba zuciya ki. Shiga gida ba. A gida yayi.
A gida, Alhamdulillah, gida alhamdulillah.
Gida yayi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To kin ga daki.
Gaskiya.
Wallahi ku yi kyau.
A'a, ba ai ba magana.
Ina ka shau. Shau. Ka ba kai wata ɓanna wata a cikin lawa.
To na ga wani gilas daga ciki.
Ina ka sa kaya? Ake nuna maka eh aikin da sun shi ka ji kayan ko kuma na to shin ba zan ga da kai kuma ka zauna da mu ko ka can kai za ko sai ka wani gida.
Na ga zan zama.
Ke ciki.
Bari ka ji, ni abin da nake tunani ma, kai Shehu, ka san abokan da za ka yi.
A'a, dai ka ga Abuja. Mu bari mana hankalin mu yanzu tukuna mu zama wa makwabcin mu na dama da hagu.
To kuma haka To ai na gan ku da kasan da ni.
ne. Ba mishi magana wani abokan. Amina, Amina, da kika tashi cikin gidan nan. Kin dai ji labarin makwabtan ki ne ko? Na kirki ne ko? To alhamdulillah, gida ya kyau. A kai kyau, kai. Ba ka ba cin kan da shaki. To ka ga abin da ya wakati. Gaskiya. Ka ga gida. Babu abin da ya kamace mu in banda kurin mu mata addu'a.
Gaskiya.
Amina, Allah ya miki albarka. To kin ga bari abin da ake nufi. Tunda Allah ya kaddara kin zo kin mallaki wannan gida, kuma kin kwaso mu daga kauye kin kawo mu, kan da mu zama tare da ki. To babu wani zan yi miki fata sai Allah ya fito miki da miji na gari. Wanda shine babban addu'a. To yanzu abin da za a yi, zai tashi za ka yi ka shiga ka ɗebo mana ruwa a rijiya, a ban ɗaki kuma rijiya. Ka ɗebo mana ruwa a famfo. Ka mana ban ɗaki da je ruwa jiki a samu jiki sanyin jiki. Madalla.
Mai kira ku saurara, ku taho gare ni ku yi lura, zan tambaya ku saurara, wai shin kuna fitar tsoro? A'a, mu dai fa ba tsoro.
Ina oga? Ina kama mu magana.
Yau mu da ku mu ɗaukewa, garwa muna ta takawa, haka ne batun ka oganmu, mu mun haɗe dukanninmu, lallai batun ku daidai ne, na san fa za ku.
Ya yi daidai oga. Alhaji ne yake sallama.
Ya ku maza ku bar shakku, in mun fito wajen aiki, ku riƙe dukan wuƙaƙenku, tsoro ya bar idanunku. Mu ne maza wajen aiki, tsara ku babu sassauci. In har fa mun fito aiki, kan ba mu nuna sassauci.
Wani makoci na ya je ya samo kuɗi daga Abuja. Miliyoyi ne. Kuma cash. Yana nan a gida. Abin da nake so, da daddare. Kana nufin ka kai shi banki ba? Ke so nake ba. Ina sanar da labarin. Ina kai aiki so ke sa wannan samu. Kamar sai ka ce kawai, ni ban ce ka shigowa ba. Abin da nake so da kai, idan ka ji mun shigo unguwa ka fito unguwa za ka taimaka haka, amma za mu da kan fito da bindiga. A Allah. Wannan wata. Dan ka ina zuwa. Me ka tana? A Allah, wannan ganka. Kar ka samu damuwa. Ai, ba sai dan Umar. Dogon masu lokaci.
Sai ku dinga dubawa, gun ayyuka na kyalewa.
Abin da ya sa ka ga wannan yarinya a wajen nan, ba sai na tsaya ina maka wani dogon bayani ba. Wannan yarinya garkuwa ce a wajen mu. Maimakon mu je mu kashe Umar da Barki, ka gani? To kuma mu nake training ɗinta saboda ta je da kanta ta kashe su. Kaga idan ta kashe su, ko da 'yan sanda sun tashi bincike sun kama wanda ya kisa, ita ce ba mu ba. Ka ji planning ɗina kenan.
Ne ka ga hakan zai yiwu. To ayi, amma ni dai hankali na bai kwanta da plan.
Eh, amma kar ka damu. Hanyoyin da na bi da ita da dabarun da nake so Dora ta akai, yarinyar nan za ta iya.
Bani dakata kunji, mu dai mu daina yin wargi, sannan mu daina jin tsoro, ku dai mu daina sassauci.
Kokari yawwa, yanzu hankali na kwanta. A Amina, wannan mai gidan mu ne. Yawwa, a kin gane na ji duk abin da yake faruwa. A zan baki haɗin kai 100%, kuma zan baki gudunmawa ta miliyan 1, saboda ko da ta tashi daga baya za ki sani da za ki bullo 'yan sanda. Kin gane? Amma ki sani gobe ne za ki ɗau matakin. In ba ki ɗauka gobe ba, to fa you are on your own, saboda gobe ne za su dawo daga Amerika. Kin gane ko? So
So Alhaji, wato ina ganin tunda abin ya zama haka, Amina, daga nan zan samu in shirya ki, zan miki dabara irin tamu domin ki tunkari wannan aiki da yake gaban ki.
Kuma Alhaji, wajen fa ba wani abu.
Ba gama da wannan harkar tukuna.
To shi ke.
Sai oga na tsara ma tun zaki mun gaishe ka don na san ba tamkarka. Kai, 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 goga, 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 goga. Mu ne maza maza yaƙi kun tsara ba babu sassauci. To sai ku dinga dubawa, gun ayyuka na kyalewa, ga bindiga a gun kowa, kuma tashi kar mu yau bacci. Mu ne maza maza yaƙi kun shara ba babu sassauci. Ma'aikata na ke sassa, mu ne suke da satarka, domin suna da sa duka, sai dai mu dinga yin duki. Mu ne maza maza yaƙi kun shara ba babu sassauci. Karwa gare mu tsari ce, domin yi za mu zama dace, hanya ta zo mu ɗan muna da bambanci. Mu ne maza maza yaƙi.
Hajiya, an da za, an zo lafiya, ya hanya, ya gida, madalla. Ai ta ku wallahi. Bismillah.
Tsoro, ku dai mu daina sassauci. Mu maza maza yaƙi. Sassauci ba.
Wasu mashafa da sanin kana don ne kuke so.
Ko ku a cikin ku ba ta gaya muku ina za ta je ba, ko ku ta faɗi wani guri da zai da.
Hausa suka ce ranar wanka ba a ɓarin cibi.
Ki zantukan da ke nuna ɗan uwa ta kuma ganin ki ko dare rana ba farin farin.
Buɗe
Ido ita ce a gidan nan, wulaƙanci ita ce a gidan nan. Da boka da banza a guri na daɗe.
Sharar zamani ke. Kwarai kuwa, wallahi ƙulilan kare na yankin kura.
Soyayya ya shiga ƙirji, ƙauna hana haɗa zukatuna, tururi in ka zo ba ko ce ba sako na hannu ban da idanuna.
Ito fadidi daga rana, don ka kauta hanyar kuna, ka ne mai faranta raina, amana ta raina.
Kin faranta zuciyata, ya sarauniya ga mata, ke na baiwa rayuwata, kira ni na zo.
In ji isa, ke talla a yau sha
Na ɗau darasi kwakwara, ga ya taso a cikin kura, ga akuya ta fada garken kura, ga sauran hikima kuma ba da dabara. Turin soyayya ya tashi.
Musa na algaita, Musa na algaita, Musa na algaita, Musa na algaita, Musa na algaita.
Ya zo na yi rawa, na yi rawa, na yi rawa, na yi rawa, na yi rawar ɗan takwas.
Zan kawo sautuna domin ka je ka tunani, ai ka san sunana mai kyawu ba muni, wuri ka zan angona. Lale lale na yi rawa, na yi rawa, na yi rawa, na yi rawa, na yi rawar ƴar tagwa.
Miji na za ka yi.
Amma ki ta kan ko ki kyau da mace.
Kura kura kan da za ka iya tashi da kuma kura mai kuma da alƙaita ne mai iya wallahi tallahi.
Shekara ta nuna ina da shago har yanzu babu yan taɓa kan da
Ka biya gaban na zan kira dan malam, ka ki halin malam, rago da wutsiyar kare dan malam, masallacin kura mai yawan kafa zuwa dan malam.
In ina da iko in hito kabari in rama, sai na rama ka kuyi zaton kun sha
Dan fitsari banza ne.
Ka za ta yi.
Kaya za ta yi mu.
A hanka da bindin in ba ta yi fitsari ba.
Ko ku ci an ba ta da gashi ai ya ce. Ni kuma a rayuwa abin da ba na so haram ban iyaye.
Eh, ka ɗauki uban wani ka ɗora ma kanka.
Eh, ko kuma uban ka ce dan uban ka ce uban ka ne, ka ce kai kuma ka ce ba uban ka bane.
Yace ko da boza.
Je sai da akuya ta ga tana gogan min danga.
Muke hakan ga an ka sai na ji daga sama an ce wa za ka kai mu kuɗi, nace kuɗin gado ne na yautai, shi kenan haka nan haka nan sun ka tafi.
Ran kai daɗe, ni in zan faɗa abin da Allah ban yi to.
Ya goye ko ya kawo.
Ya ba mu ta ya kawo kuma ya ba mu takarda a rubuce.
Yawa cewa kai mu kashe.
Kai da yau kai billahi ai da basira ta kure kare da zai ba yau ka mutum.
Ai aika duk wani ba ai aika duk wani ba ai aika.
Ko muna da yan mata buhu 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 yan buhu uba.
Ibo loko na amince a kashe mai gari da
Kuma ya gaji wata tsinan waƙa. Mai karatun soyayya ya zaɓo mai sanyin zaɓo zaɓo ma zaɓo mai zafi.
To sai bana faɗin haba yaro ba kun yi kururan mangwari. Abu sabo kun ji da faɗin mangwari. Yan Barno faɗin suka yi Ibo kun yi kuro.